Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Dama ta kashi na ɗaya. Tuƙi yake a hankali cikin wata katuwar jeep ƙirar Benz, yana ƙarewa garin nasu kallo, kamar ba anan aka rage ran ɗimbin al'umma ba. Sosai yake kallon mutane wanda ya san ba dan baƙin gilas ne ba bai isa yayi wannan tafiyan ba. Unguwar Gargar unguwa ce ta masu ƙaramin ƙarfi, amma cikin gari ne sosai. Wayarsa ce ta fara ringi, ya jawo ya ɗauka ya ce, "Allah ya taimaki Ummi na." Ummi ta ce, "Kamar bai gaya maka ina son ganin ka ba?" Ya gaya min, ina gidan Abba Musa ne, gani ina kan hanyar dawowa. To ka zo gidan ya Fatime, na sa Hanif ya ɗauko Hadim ɗin maga ta nan muna jiran ka. Ya ce, "Ummi, lafiya kuwa?" Ta ce, "Sai ka zo dai." To, ya ce cikin jimami, dan daga jin yanayin muryar Ummin ya san babu lafiya. Sauke wayan yayi daidai da hango wata mata da ke taku da kyar dalilin ɗinkewar takalminta. Ga hijab ɗinta ya yage ta baya sosai. Duk da bayan ta yake gani ya san tana buƙatar taimako sosai, dan shi baya gani irin wannan ya wuce. Hon yayi tare da ɗan zuge glass ɗin ta yadda ba za a gane shi ba. Ya ci gaba da yin hon ɗin amma ko jiwa matar ba ta yi ba. Ya ɗan sake leƙawa ya ce, "Iya, ba kya jin rana ne?" Maganar ne ya makale masa ganin yarinya wadda ba za ta wuce shekaru 15 ko 16 ba. Da sauri ya ƙara fakin dan zatansa tsohuwa ce. Cikin harshen Barbarci ce, "Ke, ba kya jin rana ko ba ki ga hijab ɗinki ya yage ba?" Har yanzu ba ta juyo ba. Yayi wani tunani a zuciyarsa ya ce, ko dai mahaukaciya ce, dan ya manta da halin 'yan Najeriya masu watsar da miskinansu a titi. Dan shi da farko ya ɗauka tsohuwa ce ya taimaka mata ya kai ta inda zai siya mata takalmi. Amma ganin yadda take taku a nutse yasa ya gane babu alamun hauka a tare da ita. Ya sake cewa, "Ke baki ga hijab ɗinki ya yage ba ta baya? Kuma kina tafi a cikin rana?" Sai a sannan ta juyo cikin tsoro ta ja da baya, ganin Bature yana yin kanura sak. Shi ko ya zuba mata ido yana kallanta. Sai a sannan ya gane tana da zanen bare bare a fuskarta, amma ƙanana sosai, kuma biyu ne a kowane kumatunta kawai, ba irin taran na cika fuska aka mata ba. Baka ce sosai duk da hadda ƙarin ƙazanta bakin nata. Hancin ta bai da tsawo amma ba za a kira shi tamulalle ba, sai afin ido wannan kam tana da shi masha Allah. Kallon ta yake na tattare fuska dan wani irin yawu da yake taruwa a bakinsa, dan shi yana da tsantsani sosai. Daurewa ya sake cewa, "To tunda ba za ki magana ba, ina fatan dai ba kurma bace, dan tambaya zan miki." A hankali tsoron ya dan rubutunuwa da ta yi ana aikin titi a unguwan, Turawa suna yawan wucewa. Ta dan matso ta ce, "Me zaka tambaya?" Ya ce, "Ina zaki?" Ta ɗaga hijabinta ta nuna masa allon da yake runguma a kirjinta, ta ce, "Karatu." Ya ce, "To ya aka kike yawo da takalmi a tsinke?" Ta ce, "Bayan na fito ne ya tsinke." Ya ce, "To shi kuma hijabin fa?" Ta ce, "Malam ya ce kan na ƙara zuwa da wannan, yayi datti." A zuciyarsa ya ce, "To wannan ɗin fa? To me yasa baki sa wani ba?" Kallonsa ta yi ta ce, "Bani da wani." Ya ce, "To ni idan kina so zan taimaka miki sai kin ji ko? Har da kaya ma, kin ga wannan duk ya koɗe. Kina budurwa idan kina wannan shiga wa zai so ki?" Ta ce, "Ai dama ba wanda ya taɓa cewa yana sona. Shi ma Shatiman da baba ya ce ya bashi ne ya karɓa ne kawai dan dole, dan ya fi kowa tsanata a cikin almajiran baba, balle samarin unguwarmu ko kallo na ba sa yi. Matasan ne ma suke ce min yanga a cikin datti ko yanga a cikin tsumma. Yanzu haka da kawaye na miki tafi suka wuce ne wai bana sauri ko me nake wa yanga a cikin su har da yan gidanmu." Ta ƙara shi magana kamar za ta yi kuka. Shi ko zama mata ido yana kallon ta kai, daga ƙarshe ma har waya sai ya ciro yana mata bidiyo zai kai wa Hadim ɗinsa ta gani. Ya san abin dariya baya mata kaɗan, dan ya san yana bata labari za ta ce ya mata bakin ciki da bai ɗauko mata bidiyo ta gani ba. Ya kawar da tunanin ya ce, "Zai soki in kina wanka kina gyaran jikinki, kin ji ko? Amma a haka ai ba zai soki ba." Ta ce, "To ai ni maman mu makauniya ce, ba ta aikin abinci, su ko sauran matan kuɗin cefanen gidan suke ɗauka suna siya wa yaran su kaya, mu ko sai dai mu jira na baban mu, sai sallah sallah yake mana." Surutun da ya ishe sa, dan haka ya dakatar da ita ce, "To shikenan, zan baki kuɗi da kati na, idan kuɗin ya ƙare ki min magana zan sa a kawo miki, sai ki ba mamanki ta siya miki duk abin da ƴan mata suke siya na gayu." Zaro ido ta ce, "Kai mama na ai faɗa za ta yi, sai dai ka bani na ɓoye na siya kayana da kaina, a daina rena ni." Gabuwar har ta ayyana yadda idan ta samu suru za ta yi wa 'yan gidansu. Bandar ɗin 'yan dubu dubu ya ɗauko guda uku ya haɗa da katinsa ya sa a leda ya bata, ta karɓa tana godiya. Sai a sannan ta ƙare masa kallo ta sake kallonsa ta ce, "Ni kamar na san ka, ina ganin fuskar ka a wani waje, amma na kasa tunuwa, amma nake ga kamar a TV ne ko?" Dariya ya cikin mamaki, yanzu dama a duniya akwai inda ba a san shi ba. Abin mamaki ma a ƙasarsa ma a cikin garinsu. Amma wannan ba ƙaramin ba ƙauyiya bace, yana da tabbacin ba 'yar gari bace kawai. Bayan gashi nan yana zaune ma yana hango wani saurayi da riga mai ɗauke da hotonsa a jikinsa. Yanzu wani ma ya wuce da hula mai ɗauke da fuskarsa. Murmushi yayi ya ce, "Dan ba da ledan na yi mantuwa." Tana mika masa ya buɗe ɗauko katin ya yage wajen sunan shi ya bar wajen namba kawai ya mika mata. Yace, "Idan kina da matsala ki kira." Ya ja gilas ya zuge ya tafi. Ita kuma ko duba ledar ba ta yi ba ballantana ta san meye a ciki. Ta fara sauri don ta san za ta duku a gurin malam. A daidai gate ɗin ƙofar gidan yayar Ummin kuma uwar matarsa ya hon, mai gadi ya buɗe masa yana ɗaga masa hannu. Ya nemi waje ya fakin ya fito yana ɗaga mai gadin hannu, kai tsaye babban falon gidan ya shiga. Gabansa ne ya fara faɗuwa, idan kunnuwansa ba yaudararsa suke yi ba, sautin kukan matarsa abin ƙaunarsa ya bashi.
Ai da sauri ya karasa shiga, ita ma tana hango sa da gudunta ta karaso jikinsa. Habibi, yau ka zo ka gaya musu wallahi baka son kowa sai ni. Ka ji abin da su mama da Ummi suke cewa kuwa? Ka faɗa musu wallahi ba mu tsara rayuwar mu akan za mu zauna da wata ba. Ka ce musu ni ma zan iya haihuwa kamar yadda likita ya ce, kar su mana haka. Ka ce musu bana son kishiya, za ku rasa ni, wallahi zan kashe kaina. Shi abin ma dariya ya bashi dan bai fahimci ta ba. A hankali Ummi ta taso ta karaso gabansa ta ja hannunsa suka zauna. Ta ce, haba Hadim ɗita, na miki bayani tun kafin ya zo na so ki fahimta, ki nutsu mu yi shawara yanda za mu bullo wannan al'amari. Ni da uwarki ciki ɗaya muka fito, yadda ba zan so a ce an yi wa Jidda da Nabila da na haifa kishiya ba, ba zan so a miki ba sai dan dole. Ki daure ki fahimta kamar yadda mahaifiyarki ta fahimta. Yayar mijina ba ta son zaman lafiya, ita ta haɗa wannan abin. Tun farko ba ke ta so Nabila ya aura ba, Zainabu ta so ta bashi. A cewar ta mushuwa muna mallake miji, ni na gama da kaninta, dan ma ba zan bar musu ba, zan aura masa yar uwata mu mallake Nabil din da shine ƙarfin gidan. Da kyar Allah ya sa aka yi abin, amma kin ga wannan karan alhajin da muke samun ɗaurin gindin shi har da shi a cikin ba mu zaɓin. A gaban ki aka yi komai. Sun ba mu wata 6 idan baki samu ciki ba ko yayi aure ko ya sake ki ko muga hukuncin da za su yanke. Ni na san dama suna cike da ni, hukuncin da za su yanke ba zai mana daɗi ba. Gwara mu yanke wa kanmu kafin su yanke mana. Ki daure yata. Kishiya ba za ta miki komai ba. Daga ni har mahaifiyarki muna da su. Me suka rage mana? Kan uba. Sai yanzu Nabil ya gane me ake nufi. Cak ya miƙe yana kaɗa kai. Sam Ummi, wallahi ba a haifi uwar mata da zan yi wa matata kishiya ba. Kai ko mutuwa ta ina kishin yi mata kishiya. Ummi, ku bar wannan magana dan har kun sa na tsane ta tun kafin a ce na aure ta. Dan duk matar da za ta zo gidanmu a matsayin kishiya ga Hadim abin tausayi ce. Kuma ai kai dakata, in ji ya Fatima uwar Hadim din ta katse shi. Kuma sai ta kwantar da murya ta ce, Nabil, mu cire son zuciya. Mu kawar da zargin dangin mahaifinka da suke mana na cewa ganin yar mu ce a gidan shi yasa muka ki ɗaukar mataki. Aure shekara 6 ba haihuwa. Yin auren me zai rage ku da shi? Na gani da na haife ta ma ina tare da kishiya, haka uwar da ta haife ka ita ma tana da kishiya. Wataƙila ni ta gado, dan sai da na shekara 3 a gidan nan ban samu ciki ba, sai da aka kawo Halima ta samu ciki ni ma Allah ya bani, kuma muna zaune lafiya. Kai ma shaida ne, tunda ita kanta Hadim din sunan kishiya ta ce da ita. Wataƙila rabon wata yana gaba da nata, ya zami. Ku nutsu ku yanke wa kanku shawara kafin lokacin da aka ba ku ya cika. Ku ci gaba da addu'a, mu ma za mu taya ku. Da kyar suka shawo kansa suka haƙura akan za su nemi mafita kafin lokacin yayi. A tare suka fita da su Ummi, Ummi ta shiga motar Kamal, Hanif ya ja suka tafi. Hadim da Nabil suka shiga nasu suma. Suna tafi a hanya Hadim ta juyo ta kalle ta ce, yanzu mai da gaske auren zaka yi? Juya ya kalle ta bai ce komai ba, ya juya ya ci gaba da tukin sa cikin damuwa, ba wanda ya ƙara magana har suka ƙara su gida. Kai tsaye bedroom suka wuce, shi kan wayoyinsa ya zubar akan gado ya wuce bedroom ya sakar wa kansa ruwa. Bai jima bai fito ya same ta tana riƙe da waya tana kallon wani abu tana cin dariya. Matsowa ya kusa da ita ya ce, ya dai? Mika masa wayar ta yi, shi ma dariyan yayi ganin wannan yarinyar ta ɗazu lokacin da take ta zuba. Ta ce, wai a ina ka samo ta ma? Na tashi daga lawan birni fa na ganta a hanya, na yi tunanin tsohuwa ce, ashe wai nan yan mata ce. Ka san me bani dariya? Wadda ta ce almajirin babanta za a haɗa ta da su kuma baya son ta. Tab, hauka yake, me zai so a nan? Kin ga haƙoranta kuwa? Hadim ajiya zuciya ta maimaita wa zai so ta da Nabil ya faɗa a ranta. A ranta ta ce, anya wannan ba wata dama Allah ya jefo musu ba? A fili kuma ta ce, my star, ka san me na ayyana kuwa? A'a, ya ce, tare da miƙewa ya nufi inda dressing mirror yake. Ta ce, wannan yarinyar mana, wallahi na yi wani nazari. Baki gana mata duk wani abu da zan mata ba, har fa nan bata na bata idan kuɗin da na bata ya ƙare ta neme ni zan sa Hamza ya kai mata wasu. Na tausaya mata matuƙa. Ta ce, ni ba wannan tunanin na yi akan ta ba. Tasowa ta ƙaraso inda yake, ta lakuci man ta fara shafa masa. Ta ce, mafitan da su mama suka ce mu samu, ina ga ita ce mafitan. Ya ce, ke fa wani lokacin ba kya tunani a inda ya dace. Ita kuma wannan me ya gamanta da zancen ɗazu? Ya tashi ya buɗe wardrobe ya ɗauko jallabiya ya sa ya tada sallah. Bayan da za ta yi ita ma tashi ta faɗa bathroom, sanda ta fito har yayi idar da sallar ya haye gado. Sai da ta yi sallah ta shafa mai da duk abin da za ta yi ta sa kayan bacci, ta yaye bargon ta ce, ka tashi mai magana mai ka san ba mu da isasshen lokaci. Gashi nan da sati za mu bar ƙasar nan, ga kuma dama ta samu. Wannan yarinya ita ce kaɗai damar mu. Wai me ke son cewa ne? Ni fa kin san in ba fayyace zance kika yi ba bana iya ganewa. Ta ce, yauwa yanzu zaka gane idan ka bani hankalinka. Ka san na yi mu buɗe daga cikin shawarwarin Dr. Muktar Kaki. Ya ce, amma ina ce kafin ya ba mu shawarar sai da ya gaya mana illolin yin hakan, tunda an ce ba haihuwa ce ba zaki ba zaki haihu. Mahaifarki ce a nesa, mu zuba sarauta Allah ido mana, har sai mun ɗauki wani abin mu mun kai wa dakta ya haɗa sun ba mu da. Bayan sun tabbatar mana ba lalle ne a samu halitta mai kyau ba. A fusace ta fara magana dan ta san idan ta yi sanya ba zai karɓi uzurinta ba. Ta ce, ya kake son mene Nabil? Tuntuni na baka shawarar mu je gidan marayu mu ɗauko, ka ce ba haka ba. Yace, ni fa ba wani gidan marayu da zan je in ɗauko ɗan kowane shege ya zo ya fi ƙarfi na. Yaran yanzu wanda aka haifa ma ya suka ƙare da iyayensu, balle mu ɗauko wanda ba mu san asalinsa ba. Ta ce, to ai shi yasa nace maka ga wata dama da Allah ya kawo. Wallahi idan baka yarda ba sai dai a yi ta ta ƙare, dan na gaji na ce wannan ka ce ba haka ba, na ce wannan ka ce ba haka ba. Oh my sweet, to faɗi damar mu ji. Ta ce, ka auri wannan yarinyar mai allo. What? Ya ce na durwa daga kan gadon. Dariya Hadim ta idan ta san dole za ta fuskanci wannan kalubalen a wajen Nabil. Hannu ta sa ta kamo ta zaunar da shi akan gado. Ta ce, please, shi yasa na ce ka nutsu. Ba wai aure nake son ka yi da ita kamar kowa ba. Asali ma za ka yi auren ba tare da sanin kowa a danginmu ko na babanka ba. Dan za ka aure ta ne don ta haifa mana yaro ka sake ta ba tare da sanin kowa ba. Katse ta yi da cewa ta haihu da wa? Dariya ta yi ta ce, da mu mana. Ya ce, ta ya za ta samu cikin? Ke za ki mata cikin kenan ko? Dariya ta yi ta ce, kai za ka yi. Ya ce, baki ji daidai ba. Ta ce, mu cire maganan wasa fa, dan na ga wasa ka ɗauki abin. Ya ce, to ai wasa yake shi yasa.
Kuka ta fashe masa da shi ya ɗago ta ya ce, "Me haka Hadim?" Ta ce, "Wallahi idan baka yarda da wannan shawaran ba, na san bani da kowane irin matsayi a wajenka, ka nuna min iyakata, kuma daga wannan ni da kai kowa ya ji da kansa, dan wallahi ba zan zauna ana min gorin haihuwa ba, kuma ba zan yadda ka min kishiya ba." Ya ce, "Ba yanzu da bakin ke cewa in mi kishiya ba? Ni ina faɗa baki da kumfa a gaban su Ummi akan ki, ashe ba ke kishi na? Ashe san da ke min a baki ne? Wallahi duk tausayin da nake wa yarinyar nan da kika haɗa ta da ke gaba ɗaya har na fara tsananta, saboda ba zan iya yi miki kishiya ba, ko ta mutanen kirki ce, ballantana wannan birkitacciya. Tamshi kenan, zan sama wa kaina mafita, kai ma ka samu naka ciki har da shirin rabuwa da ni, muddin ba za ka bi wannan damar ta ƙarshe ba." Ta miƙe za ta fice, ya riƙo ta ganin bai taɓa ganin irin wannan ɓacin ran a tare da ita ba. Ya ce, "To shikenan, ga min yadda abin zai kasance." Murmushi ta ce, "Abin zai zo da sauƙi, dan na ga yarinya tana da kwaɗayi. Zaka je mata da siffar yaudara ka ce mata kana santa, amma a gaggauce kake son a ɗaura auren. Sai ka ce cikin sati kake so a yi, kai ba mazauni ba ne, tunda iyayen da talakawa ne ba wani bincike za su yi ba, dan zaka tura musu kuɗi ba na wasa ba. Idan suka amince sai ka tura Hamza ya maka hayar iyaye, kar ka bari su iyayen su ganga ido da ido, dan na san ba za su kasa gane ka ba. Ka tura Hamza a shine mijin, ayi auren ba wanda ya sani. Mu tafi da ita ta haifa mana yaro, idan burin mu ya cika mu tarkato ta, kaga ba su da ikon ja da mu, ina ma za su ga mu." Murmushi ya ce, "Gaskiya na yadda da aka ce hankalin mace baya cika har ta gama rayuwarta. Iyayen nata wani irin iyaye ne da za su yadda da ni cikin sati? Me yake nufi da ta haifa ta ba mu? Kina gani duk daren dadewa gaskiya ba za ta yi halinta ba?" Cikin kwanciyar hankali take takunta har ta iso makaranta Allah nasu, leda hannunta ta ɓoye a cikin hijabinta, ta fito da ɗaya hannun ta miƙa wa malamin. Malam Tahir ya matsa fuska yayi alamun baya son ganin ta. Bulala bi kawai mata dan baya son ganin ta a gabansa maimakon biyar da yake yi wa kowace makararriya idan ta makara. Kusa da kawarta Umma Hani ta je ta zauna kamar yadda suka saba. Kowa karatunsa ya kama dan malam akwai gyara, baya son jin komai sai karatu. Ana tashi yan gidansa suka yi gaba dan ba za su iya da tafiyar tata ba. Hatta kawarta Umma Hani ba koyaushe ne tafiyar su take zama ɗaya ba. Dab da za a kira magariba ta shigo gidan ba tare da sallama ba kamar yadda ta saba. Gidansa babban gida ne da babu irinsa a kafa unguwar, ba wai kyau ba girma. Bangaren babansa zaka fara cin karo da shi idan ka shiga gidan. Nashi ɓangaren kam ya haɗu iya haɗuwa. Sai ka bi ta wata ƙofa za ta sada ka da ɓangaren matan gidan wanda yake a jere kamar Islamiyya. Babbar baranda ce ɗakuna huɗu a jere, kowane ɗaki falo ne da ciki. Kai tsaye ɗakinsa ta wuce, bata yi wa koma manta da take ƙofa magana ba, duk da dai ba gani take ba. Ba komai a falon nasu, ko tabarma kirki babu. Kaci suka yi da kanwarta ba gana wadda dama su biyu ne a gun uwarsu. Ta ce, "Kai ya Fandau, yau kan ba tafiya yanga kika yi ba, rarrafe ma kika yi ko?" Da harara ta bi ta ta wuce. Ɗakin ta ta wuce ta zauna a bakin gadonta mai rumfa, ta buɗe ledan, ido ta zaro tare da sa hannu ta rufe bakinta da yake shirin fasa ihu ya tona mata asiri. Ganin duk wannan nauyin da take ji a ledan, ashe ba komai ba ne illa maƙudan kuɗaɗe ne. Ba ta taɓa ganin kuɗi haka ba, ya za ta yi da wannan kuɗin? Ba ta isa ta tunkara mamanta da shi ba. Tashi ta ɓoye a cikin bakon kayanta, jikinta sai rawa yake. Sallar magariba ma kasa fitowa ta yi, sai kusan isha ta fito ta yi alwala, tana idar da magariba aka kira isha. Ta ji ana ta karatun dare, da yake ana karatun dare a gidansu. Duk yaran unguwa haka za su cika filin gidan, da yake waje aka ware aka katange, manyan almajirai ne suke koyar da su. Wace ce Fandau? Ya ce ga Zannan Madu babban malami mai faɗa aji a garin Maiduguri. Yana da gaskiya sosai da amana, yana da girma a idon mutanen gari sosai. Baya daga cikin malamai masu tsubbace-tsubbace, duk da malamin soro ne, hakan yana ƙara masa girma, amma ba shi da komai, talaka ne sai ilimi da farin jini a gari. Hakan ya sa Shehun Barna ya bashi muƙamin zanna, wato hakimin unguwan da suke. Yana da mata huɗu da yara da dama, dan yayi aure-aure da dama, wasu sun fita, wasu sun rasu. Matarsa ta tsakiya wato Aisa, yaranta biyu mata, wato Fandau da kuma Bagana. Tana da laruran ido dan bata gani, haka yasa kishiyoyinta suka rena ta da kuma haɗe mata baki. Dan ko a wajen mijin bata da baki, dan cewa suka yi tana zaune ba za su dafa su bata ta je ta kwanda miji ba. To aikin gidan ga mai ido ma yaya, balle ga makauniya. Duk da da ba haka take ba, daga baya ta game da larurar idanun. Fandau yarinya ce mai ji da kai duk da ba wani kyau ne da ita ba, ga shegen kazanta, duk hakan yana da nasaba da Fandau yarinya ce mai ji da kai duk da ba wani shegen kyau ne da ita ba, ga shegen kazanta da duk Fandau yarinya ce mai ji da kai duk da ba wani shegen kyau ne da ita ba, ga shegen kazanta, duk da hakan yana da nasaba da yanayin yadda gidansa yake. Dan gidan Zanna matan sama ba abin da suke samu balle ita da uwarta take makauniya. Zanna Madi ya ɗauka wa kansa nauyi da yawa dan albashin da ake bawa hakimai da shi ya dogara. Ƴaƴansa da kansa da yaransa maza shine yake ciyar da su. Ga almajiransa da ba sa bara, yana siyan komai ya aje. Baya bawa mace kuɗi, sai dai idan kana da damuwa idan ka gaya masa ya ga ya dace yana bayarwa. Su ma sauran matan ƴar cuwa-cuwar gida da shi suke fantamawa. Wannan yana bawa Fandau takaici tunda mamanta makauniya ce, ana kawo komai a gaban idansa za a raba sabulun wanka da na wanki da sauran abubuwan amfani, amma ba za a ba su ba. Shi kuma Zanna Madu ba mai kula ba ne, ita kuma mama Aisha abin duniya bai dame ta ba, sai ta yi wata bata riƙe ko biyar na kanta ba. Sai dai idan wasu daga cikin manyan almajiran gidan da suka manyanta idan suka kawo ziyara, su ma ba kullum ake ba Aisan ba, wanda suka san yanayin gidan ne suke bata nata a hannunta. Tana kwance tana tunanin yadda za ta fara sarrafa wannan kuɗin dan ta sani ba mai tsare ta da tambayar ina ta samo su, tunda ba mai bata lokacin da bata da shi. Kuma matan gidan kansa suna shayin ta balle yaran su, mamanta ce kawai, ita ko ba gani take yi ba. To, ‘yan tsakar gida, ga sabon littafi mun fara mai suna Damata. Ina jiran jin ra'ayoyinku Ya kuke gani, mu ci gaba da wannan labari ko mu saka wani? Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Kar ku manta, yi mana sharing labarin a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.